Wani irin ci gaba za a iya cewa waɗannan gwamnoni sun samar a jihar Yobe? Sannan kuma a matsayin ka na dattijo, me kake ganin jihar take da buƙata a ce yanzu za ka ba da shawari a ce an sake samarwa domin haɓaka wannan jiha ta Yobe?
Kaga, mun ga aikinmu da muka yi da kamar shekara 20 na fari ɗin nan, ko fiye da haka, a aikin mulkin soja ne. Shekara kamar yanzu 25 ba yanzu? Ko 24 shine wanda aka yi na farar hula. To gaskiya mun ga bambanci tsakanin aikin farin hula da soja. Shi soja ba ruwan shi da karkara. Ba ruwan shi da karkara, sai dai cikin garin Damaturu ko Maiduguri. Irin duk abubuwan da ake yi din sai dai a yi a Maiduguri ko Damaturu. Amma da aka fara aikin farin hula, to shine gwamnatin farin hula suka soma damuwa, suna abubuwa wanda shiga lungu da saƙo.
har
Har mutanen ƙauye ana taimaka musu, ana yi musu abubuwa kamar su hanya, kamar su ruwa, da su makarantu, ga har su university ɗin nan, da su polytechnic ne, university ne, da su College of Education, duk manyan makarantu ɗin nan, ai farin hula ne suka yi. Lokacin soja ai ba ruwansu da wayannan abubuwa. Kawai abin da aka iske shine za a ci gaba. Su hankalinsu ma bai kai ma akan cewa su ne ya kamata su yi wayannan abubuwa. Amma da aka fara farin hula, ana campaign, a je campaign ana yi wa mutane alkawari, a yi alkawarin 20, a yi bakwai ko takwas.
Ko da dai ba a cika duka ba, amma dai akwai ci gaba.
Akwai ci gaba.
Na'am. Na'am. To menene kiranka ko saƙonka zuwa ga matasa, musamman ganin cewa Allah ya azurta wannan jiha da ɗumbin matasa, musamman waɗanda suke da basira daban-daban wajen sake shigowa su ba da tasu gudunmawa domin ciyar da jihar Yobe gaba?
Kawai dai kamar yadda na faɗa ɗin, shi aikin farin hula ɗin ya fi amfani a jama'a. In ba komai ba ma, gwamnatin farin hula, in ba su baka komai ba ma, kana da darajar ka na ɗan adam.
Kana da kima.
Kana da kima. Sun san cewa in baka da komai, kana da wannan vote naka guda ɗaya ɗin. Kuma wannan ko vote naka ɗaya ɗin suna buƙata.
Wannan ƙuri'ar ka
Ƙuri'ar ka guda ɗayan nan ma suna buƙata. Ba za su yi maka walakanci ba. Amma ai gwamnatin soja su ba ruwansu da kowa. Ba irin kowa za a zagi ko da waye ne. Kawai a nuna maka akan cewa kai bloody civilian.
Injiniya, an sha gwagwarmaya da dama, faɗi tashi har zuwa yanzu. Menene burinka a rayuwa kuma a nan gaba?
Rayuwa na dai, ka san shi ɗan adam. Ɗan adam abu biyu ne ya gina ɗan adam. Ɗan adam ba zai taɓa gajiya da samu ba. Ɗan adam kuma ba zai taɓa gajiya da numfashi ba. Indai ba ya zama dole ba.
Ajali.
Za ka yi ta so irin Allah ya ja maka kwana, ka rayu, in kuma samu ne ma ka yi samu.
Samu.
To wannan ɗin ba ni kaɗai ba, ai kowane ɗan adam. Amma kuma fatan mutum ya yi, ya gama da duniya lafiya, ya cika da imani.
Na'am. To a ƙarshe, ina saƙonka ga matasa a tarayyar Najeriya baki ɗaya ko kira ga matasa?
Kiran da zan yi wa yara, kamar dama mu ma da kanmu da taken da ake mana akan cewa yara manyan gobe. To mu kuma a lokacin gaskiya muna yara ne. Muna yara wallahi, shekarunmu 10 sha wani abu, da muka fara gane abun da ake faɗa, ana ce mana Yara manyan gobe.
yara manyan gobe.
To wallahi ba mu taɓa zaton cewa haka ɗin ba ne. Mun ɗauka kawai ana magana ne. Ai, kuma gaskiya ne, yara su ne manyan gobe. Kuma abun da duk yaron da yake so ya zama babba, ya zama yana da daraja, to ya fara tun daga farko.
Tun daga farko ya yi abubuwa wanda zai dinga burge yara 'yan uwan shi. To in ya yi haka ɗin, zuwa yana ta yi kullum, yana ƙoƙarin yana burge wanda suke tare da shi ɗin, to shi kenan har zai zo ya zama shi ne gwani. Ana darajanta shi.
To, a nan za mu katse ko za mu ja linzamin shirin saboda lokaci na ɗaga mana hannu. Yanzu kan a madadin baƙon da muka kasance tare da shi, da fatan kuma matasa za a faɗaka a tashi tsaye domin an ji irin gwagwarmayar da injiniya aka sha fama shekaru da dama a faɗi nan a tashi nan har aka kai ga matsayin da ake a halin yanzu, sai dai godiyar Ubangiji. To muna fatan matasa za a yi koyi da hali irin na injiniya, kyakkyawan hali, a tashi kuma kamar yadda ya kira a naɗe kafan wando, a yi ababe masu muhimmanci da dattawa da matasan za su yi sha'awan cewa wane yaron kirki ne ko kuma mutumin kirki. To ranka ya daɗe injiniya, muna godiya da ka kasance tare da mu a cikin shirin.
Na gode, na gode sosai. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri.
Bismillah.
Wancan ne mai
Mu je, mu je.
Mai kallon tashar talabijin ta YTV da Farin Wata TV, barkanmu da saduwa da ku ta cikin shiri na Jihar Yobe a Yau, shirin da ke bibiyan wato tarihi na dattawa da suka ga jiya suka ga yau, ko kuma waɗanda suka yi gwagwarmaya a ɓangaren rayuwa daban-daban domin haɓaka ko kuma yunƙurar da matasa domin su ma su tashi tsaye wai koyi da na gaba. Shirin a wannan rana ya yi tattaki inda muka samu ɗaya daga cikin jigajigai kuma dattawa a wannan jiha ta Yobe don jin irin gwagwarmaya, faɗi tashi da aka yi a tsawon rayuwa daban-daban har aka kai ga nasara, aka kai ga matsayin da ake a halin yanzu, ta inda zai gabatar da kanshi wa masu kallo da sauraro. Ranka ya daɗe, barka da shigowa wannan shiri.
Barkanku da warhaka.
Na'am. Masu kallo da sauraron mu za su so su ji cikakken sunan baƙonmu a cikin wannan zauren.
Sunana Injiniya Yerima Bulama. Ina daga Gaidam. An haife ni a Gaidam a shekara 1956. Yanzu ina da shekara 67 da haihuwa. Na yi primary school na a Gaidam, kuma na yi secondary school na a Maiduguri. Daga nan na je ABU, na je na karanta civil engineering.
Wato a nan ABU Zaria?
Eh, a nan ABU Zaria. Amma kafin na je ABU ma akwai NECAS, a North East College of Arts and Science. Na yi shekara 2 bayan secondary school na, na samu IJMB. Shine na samu admission a university, a ABU. To, na je na samu digiri na a civil engineering. Daga bayan kuma na zo na yi masters a construction management a ABU ɗin. Kuma na yi masters a public administration a University of Maiduguri.
Wato ɓangaren harkokin mulki.
Eh, harkokin mulki da aikin gwamnati.
Aikin gwamnati. Na'am. To tsawon irin wannan gwagwarmaya da aka sha fama tsawon shekaru, faɗi tashi nan da sauransu, wani irin ƙalubale a iya cewa kake iya tunawa, injiniya, musamman a tsawon wannan gwagwarmaya da aka yi, wanda zai zama koyi ga ko kuma sake yunƙurar da na baya domin su ma su yi koyi da irin ku?
A lokacin babu wani problem. Daga ka gama aiki a makaranta, aiki yana jiran ka. To, duk wani aikin da kake so, kowane irin aiki in ka je kawai za a baka aiki. Sai ka yi ta yi irin. To, mu a lokacin da muka gama, kafin ma mu gama a university, an je Civil Service Commission na lokacin na former Borno State, Borno State da Yobe da Borno, suka je suna neman ma'aikata. Shine suka kira mu, mu wanda muke final year, suka ce Ga appointment letter.
Wato ajin ƙarshe kenan.
Eh, ajin
shekarar ƙarshe.
In ka gama, ga an baka aiki, za ka zo ka yi aiki. Shikenan, suka ba mu wasiku na aiki akan cewa mun gama mu je mu fara aiki. Shikenan, mu kuma da muka gama sai muka je NYSC. Daga NYSC kuma sai na je.
Wato hidimar ƙasa kenan.
Eh. Sai muka je muka fara aiki.
Na'am.
Har muka yi, muna ta yi har aka yi sabon jihanmu na Yobe. To, sai muka koma Yobe ɗin.
Na'am. To a iya cewa ka ga jiya ka ga yau a abin da ya shafi a jihar Borno da kuma Yobe. Wani irin ci gaba musamman a iya cewa an samu bayan ƙirƙiro jihar Yobe daga tsohuwar jihar Borno zuwa yau?
A lokacin da aka sadar da labari akan cewa an yi sabon jihar Yobe, to shikenan sai muka fara, kowanne, kowa a ministry da yake ɗin sai ya je, a ma'aikatan da yake, dukan mu sai muka koma Yobe. Da safe za mu je daga Maiduguri, za mu je Damaturu. Mu wuni a Damaturu, da yamma mu koma Maiduguri. Don saboda Damaturu gabaki ɗaya babu wurin kwana. To muka yi wannan ɗin kamar wata ɗaya ko biyu, kullum muna tafiya muna dawowa. Sai kuma muka fara samun wurare wanda in muna so za mu kwana.
Aka fara samun gidaje da aka gina sabbi kenan.
A'a, ba, waɗansu ɗan gidaje dai haka.
Na mazauna
ko biyu ko uku, in kuna so sai ku samu wani ɗaki kuna kwana a ciki.
Na'am, amma iyalai suna Maiduguri?
Eh, iyalai suna Maiduguri. Da muka yi wannan ɗin kamar wata 4, sai aka gano ashe kafin wannan wata 4, dama farkon rana da aka yi Yobe, to akwai wani tsohon gidaje na Shagari wanda Aka gina, yana jeji, ba wanda yake ciki.
aka gina.
To aka ce, to in ba wannan wurin ba, ba wani gidaje. Aka ce, to wayannan gidajen a ɗan gyaggyara su mana a baiwa wanda za su fara zama a ciki. Shikenan aka fara gyaggyara wayannan gidajen, wanda ba su da irin su kwano ko su window da wasu abubuwa, duk aka yi dai aka gyaggyara. Sai aka fara ba mu, mu wanda muke, mu ne manya a Yobe. Aka fara ba mu irin ɗaki da falo. Ɗaki da falo. Shikenan aka fara ba mu. Shikenan, matsuguni ne haka.
a wannan Ciki da falo sai a ba wa ma'aikaci domin ya samu.
Amma ai sai wanda ya kai darajar shi kamar director ko permanent secretary.
Wato manyan ma'aikata.
Manyan ma'aikata ɗin su ne aka baiwa wannan gidajen. Muka fara zama. To har muka fara in mun zo Litinin za mu zauna sai a Juma'a tukun za mu koma Maiduguri. Litinin da safe mu zo, haka muka yi ta yi har zuwa kamar shekara ɗaya, har aka soma samun gidaje wanda sun fi wayannan ɗin girma.
Na'am. To bari mu duba, mun ga irin tarihi da kuma yadda aka ƙirƙiro a jihar Yobe daga tsohuwar jihar Borno. Bari mu duba tsarin aikin gwamnati a yanzu, musamman kamar a jihohinmu kamar Yobe da sauran jihar Borno da sauran ma jihohin da suke arewacin ƙasar nan, da kuma lokacin da aka samu jihar Yobe. Ya kake ganin yanzu yanayin aikin gwamnati na yanzu da kuma na lokacin ku da kuka fara aiki?
Ai, wato shi aikin gwamnati kusan yana nan daidai ne kamar yadda ake yi a da ɗin. Amma a lokacin kaga babu su telefon.
Babu waya.
Babu waya ko na hannu. Ko na gidaje ma babu, balle na hannu. Ko na gidaje ma, in dai ba a nan a ofishin gwamna, a wannan phase 1 na wurin tsakiyar gari ɗin nan. In ba a nan ba ma, ba ma wani telefon ma a garin ma gabaki Irin sauran abubuwa kawai dai in buƙata ne na aje Maiduguri, sai dai kawai a taka mota a tafi aje a dawo. Amma batun wai wani irin ka yi wa wani magana ya yi wani abu ɗin nan, babu. Komai da kanmu ne muke yi. Har Allah ya sa har state ɗin ya kafu ya zauna. Mana kowane ministry yana da wurin zama na office da na su gidaje haka.
An yi gwamnoni kama daga na soja da na farar hula da dama a wannan jiha ta Yobe.